Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata, tsoho da tsohuwa, gami da babba da yaro, masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna gaishe ku, muna jinjina muku. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da mu cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 16 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Muna godiya ga Allah Subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince sake sada mu da ku a cikin wannan lokaci a wannan marra. Har ila yau muna roƙo ga Allah Subhanahu wataala ya taimaki Nijar da 'yan Nijar masu son ta da son ci gabanta. Ya wargaza maƙiya Nijar da masu son rugujewarta. Shirin namu na yau shiri ne wanda yake za a cewa shiga cikin tarihi sakamakon babbar galaba da mu 'yan gwagwarmaya muka yi a wannan rana ta 16 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Mu 'yan gwagwarmaya mun yi galaba tunda yau mun hiddo amaryar fale. Kamar yau su ga ganin su wata galaba ce, mun ce Cani ba ya iya hitawa, to bari a gwada ma mai dalili cewa ai Cani ya hito. Jama'a, kun san da an ji kunya. Yau wannan rana ya kamata kowa ya rubuta ta shiga tarihi. Mutumin da ba shugaban ƙasar Nijar ba ya zo ya sa mutane gaba yana ta rantsar da su. Abin tambaya a nan wurin, mutumin da shi bai yi rantsuwa ba, an san ana zama shugaban ƙasa ko da na sojoji ne sai an yi rantsuwa. To shi Cani da mi ya rantse? Ya rantse da Ƙur'ani ko ya rantse da Bibil ko ya rantse da gumki, kamar yadda yake ta faɗi cikin maganganun shi? Jujojin jamhuriyar Nijar, ina hankalinsu ya shiga? Mayya-mayyan mutane da suke kiran kansu ma'ilimta, ina hankalinsu da tunaninsu ya shiga? Haka kawai ba li ba la, mutum daga dogarin fada shugaban ƙasa shikenan ya zo ya sa ku gaba, babu mai bakin magana, saboda an yi cin amana tsantsa. Kuma wannan abu da Cani ya yi, mutane ku kama jikinku, gayya ba ku mamaki, alama ce ta cin galaba, alama ce ta faɗuwa ta kusa ma. Saboda hakan ga muka ga irin wanga al'amari lokacin da aka karya lagon demokaradiyya zamanin tazarce. Ana tariya, ana tariya, sai gaba suke, sai da suka kai kansu suka buga ga bango. To ko Cani yau ya buga kanshi ga bango, saboda kowa ya gani abin da ya wakana ba a yi shi cikin kwanciyar hankali da tsanaki ba, babu natsuwa ko kaɗan cikin wannan lamari. An karya dokokin ƙasa kuma an kalar da su. Kwanaki na gaba su za su ba mu amsa, kamar yadda muke gaya muku, kafa ta kai bisa kafaɗa, a riƙe a ci gaba da gwagwarmaya, saura kiris. Ana son a karkata tunanin mutane, a mantar da su duka raɗaɗin rayuwa da ƙuncin rayuwa da ƙasar mu ta tsinci kanta. Ba gaba ba baya, takunkumai iri-iri, kala-kala. Nijar ba ta da amannai waɗanda suke kama mata ta ɓangarori da yawa. Ƙasashe abokanan hulɗar jamhuriyar Nijar sun ba ƙasar mu baya. Shinkafa kowa ya gani yau ta mai da kanta zaruma cikin ƙasar mu ta Nijar. Abinci iri-iri an gani ya yi wuya. Magunguna sun yi wuya. Mutane da yawa suna cikin halin ha'ula'i. Rayuwa ta yi tsada. Kasuwanci ya tsaya cik. Ayyuka daban-daban sun mutu ƙurmumus. Kamfanoni da ma'aikatu da yawa sai dai suna sun daina aiki, amma an bar wannan zance. Ɗaya daga cikin ƙarerayin da suka yi ta muku, suna kwatanta muku a'a, wai akwai wasu maƙiya ƙasa waɗanda suke ma ƙasa mugun fata, waɗanda suke son Nijar a zo a ruguza ta da sauransu. Sai ga shi yau tarihi ya kama su. Tsamo-tsamo da rana ƙiri-ƙiri, ba ƙage ba, su suka hito suka bayyana da bakinsu ta hanyar abin da suka saba, communiqué numéro, suka nuna jin daɗinsu da murna da farin cikinsu da abin da ke faruwa a makwabciya ƙasa Mali. A ce yau sun ba da kayan aiki har da jirage. An je an kashe wasu al'ummomi da amma akwai 'yan uwansu cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Kawai don tsabagen son rai da ƙarya da baƙin ciki. A'a, kuna da sojojin da za ku tura su je Mali su yi yaƙi, amma ba ku da sojojin da za ku turawa Kaya su je su yi convoi. Convoi ma yanzu ta koma sai cin hanci da rashawa. Sai in kana da galihu, ana ba direbobi kashi, ana cin zarafinsu, ana tozarta su, dukiyoyin mutane suna walakanta. Nan Kaya kaɗai Mota sama da 7,000 addakwai. Can Benin sun kai wajen 9,000. Direbobin su da kansu ne, sandika ta direbobin su da kansu ke faɗi. Sai kase motoci sun kai 8,000. Kuma hanya guda ɗaya tilo ce ke da kwai, ita ce wagga ta Kaya. Sa'an nan kuma wani ƙaton kuskure da babban dogarin da shugaban ƙasa kenan yana sa sauran jami'an tsaro FDS ciki, shine wanga ganganci na yanke albashin sojoji da sauran jami'an tsaro. Daga girman darajar ka kamo daga general har abin da ya yi ƙasa. Mayya mayya ana ɗebe musu jikka 30, masu bi musu ana ɗebe musu jikka 25 cikin albashinsu. Sa'an nan akwai waɗanda ake ɗebe ma jikka 20, na ƙasa da su a ɗebe musu jikka 15, akwai waɗanda ake ɗebe ma jikka 10, akwai 'yan ƙanana homme de rang waɗanda su kuma ake ɗebe ma jikka 2.5. Akwai tambaya cikin wanga lamari. Shin duk waɗanga kuɗaɗe da ake ta kamowa hatta ga marayu, 'yan lakwal, soji, wane ne, kowa ba a bar shi ba. Abu har ya kai cikin ƙauyuka, ana ƙaraurawa, ana ƙarawa, an kai bodo jangali, karu, shi ma ana cewa ka ba da na bana, ka ba da na baɗi. Shin wai duk kuɗaɗen ga ina ne ake yi da su? Shin ana tara su don Cani ya yi ta buga ma jefe su, ko kuma ƙaƙa abin yake? Shin daidai ne a amshe ma sojoji bayan Allah da ke saman hilayen daga albashinsu dan dai kawai a buga ma jefe, ko kuma ƙaƙa abin yake? Lokaci na gaba shi za ya ba mu amsa. Menene ke shirin kwaruwa a game da wannan lamari? Anya ƙananan sojoji sun ji daɗin wannan abu daidai lokacin da suke da masaniyar cewa mayya mayya gasum gasum dukkansu miliyardar ne, dukkansu suna da mayya mayyan gidaje a nan Nijar da kuma ƙasashen waje? Shin anya daidai ne su gaza ba da fan politikinsu ko kuma su yahe albashinsu? Duk Juma'a sai sun ɗauki miliyan 12, miliyan 9, akwai masu 38. Ana ɗebe ma 'yan ƙanana bayan Allah da ke can cikin daji suna ganin arkane jikka 2.5, wasu jikka 5, wasu jikka 10. An ce wanga watan Nuwamba za a fare ma sojoji wanga tsakure. Ana gutsire wani abu daga cikin albashinsu. Shin abin za ya ci gaba an kama yin shi har sai lokacin da CEDEAO ta zo ta logaye Cani, ko kuma ƙaƙa abin yake? Babu makawa, balantana wata shakka. Duk da wani bambam kari da labarun ƙaryace-ƙaryace da suka yi muku suna cewa a'a, CEDEAO ta yi dogon suma, CEDEAO ta yi kwana, tana nan daram, tana nan tsaye. Kuma ko yanzu CEDEAO ta yi galaba akan waɗannan sojoji da gabas tabbace musu. Wanga gutsare-gutsare shi za ya kai su ya baro. Ba a ikon ƙasa da tarbace-tarbace da gutsare-gutsaren albashi. Ba a ikon ƙasa da sa 'yan ƙasa cikin ƙuncin rayuwa da tursasa musu. Ku kuna jin daɗi, kuna yin yadda kuka ga dama, amma kuma ba kunya ba tsoron Allah, kuna amsa kuɗi ga 'yan ƙasa kuma ba a san inda kuke sa su. Wanga abu da waɗannan sojoji suke yi, gar su sa ga ransu cewa dan sun hi ƙarhin kowa ne, sun hi ƙarhin komi ne, ko babu wanda iya taka musu birki. Ikon Allah yana nan, kuma ƙarya fure take ba ta ɗiya, kuma lokaci babban alkali ne. Allah ya ba mu sa'a da rabo, sannan kuma ya taimake mu. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.